Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 12. Tafiya mai nisa sosai suka yi, kasancewa otal ɗin da za su da nisa, don haka fita daga Kano ɗin ne. Sun yi tafiya mai mugun nisa, sannan kuma ya faki akan hanya ya sauka. Ita ma sauka hannun nata sauka ta hannun nata ya riƙe suka shiga wani uncompleted building da ke kan hanyar, har lokacin kuma ya kasa ma kallonta. Suna shiga ta kalle a hankali ta ce, "Baba, hijabin ko?" Da sauri ya gyaɗa mata kai yana kuma juya mata baya. A hankali ta cire hijabin ta riƙe shi a hannunta tana kallon bayan shi. Ta san ya damu, hakan ne ya sanya a hankali ta zagaya ta gaban nashi ta kalle shi, gani ta yi idanun nasa sun yi jajir kamar wuta. A hankali ta ce, "Baba, menene?" Kaman jira yake yi saukar da gwiwoyin nashi ya ƙasa. Ya riƙe hannuwanta biyu, fuskar shi ya ɗaura akan tafukanta. Bai taɓa kuka ko hawaye a gaban yaran shi ba, amma wannan karan ya kasa dauriya, sai ga hawaye shar da sauri ta zube a ƙasa. Ita ma ganin fuskar shi da hawaye yana kuka yasa ta fashe da kuka sosai. Za ta yi magana ya ɗaura hannun shi kan bakinta, cikin wata irin murya mai rauni sosai ce, "Fatimatu Zahra, ki yafe mini, ki gafarce ni, ki yafe min mahaifinki, kin ji? Tunda na haife ki baki taɓa jin daɗi na ba a duniyan nan. Ni ba uba na gari bane ba. Jibi abinda kuma na sa kika zama. Na mai da ke namiji saboda kawai na rufa ma kaina asiri. Fatima, na cutar da ke da yawa a duniyan nan. Dan Allah ki yafe min, ki yafe ma babanki." Wani irin kuka take yi ta shiga kuma girgiza mai kai ta ce, "Baba, kai ne uba na gari da na sani a duniyan nan. Da a ce akwai wata rayuwa bayan wannan, still kai zan zaɓa na ka zamto mahaifina. Baba, kai zan zaɓa don ni kaina na san I'm so lucky da Allah kuma ya bani kai a matsayin ubana. Baba, dan Allah ka yi haƙuri, ka daina kuka. Ka kai ka ba kai min komi ba, kaji ko ma kai min na yafe maka duniya da lahira. Ni ma ka yafe min, baba." Kamo ta kawai ya rungume ta, ta fashe da wani irin kuka sosai a jikin shi, ta kuma kankame shi dan ya sa ta ji wani irin yadda ta ga babanta na kuka. Sun daɗe sosai a haka sannan ta ce, "Baba, tashi mu tafi, za mu latti." Tana magana kuma wayan shi na ringing. Sakin ta yana duba wayan ya ga Oga Abdul ne. Bai ɗauka ba, ya maida aljihu ya tashi tare da kuma karɓan hijabin ya share mata fuskarta. Sannan ya ajiye hijabin a wajen suka fito, ya hau mashin ita ma ta hau, ya tada ita suka shiga titi. Tunda ta wayo bata taɓa fita ba hijabin bata taɓa hita ba hijabi ba, balle ma har ba don kwalli yau ita ce yau iska take ɗauka tana ratsa tun daga kanta, kunnuwanta da kuma wuyanta. Haka haka kuma haka suka ƙarasa otal ɗin mai suna Prestigious. Suna shiga ne ya ga Oga Abdul ɗin ya ci suit, sai kallon agogon da ke ɗaure a hannun shi yake. Yana ganin su kuma ya taho da gudu, murya can ƙasa yake cewa, "Ka yi latti sosai, so kake yi ka samu a matsala?" Ya kalli Fatima ya ce, "Good, from now sunanki Khalid, understand?" Gyaɗa mai kai ta yi, ya ce, "Any question da suka miki, answer them da Turanci, kin ji ko? Su ga dai you are educated. Za su yanka miki albashi mai yawa. Nan da nan a gama biyan bashin babanki." Ta sake gyaɗa mai kai, ya shiga kuma ya shiga babansu da kuma ya shiga gabansu da sauri shi ya ce, "Let's go." Jikin shi har rawa yake, hakan ya sanya ta ji gabanta na dukan uku uku. Shiga hotel ɗin suka yi kuma upstairs. Wani babban hall ne suka shiga, ga security guard gardawa a ciki. Hall ne da aka jera kujeru haɗaɗɗun gaske, ga maza manya magidanta, amma kuma irin talakawan nan ne. Haka kusan su 100, fiye ma da 100 ne, ga kuma yara samari maza a gefe da ba za su wuce sa'o'inta ba zuwa 'yan 22 years, su ma kuma zaune akan kujera. A ɗayan ɓangaren kuma kusan su 63 ko more than ma hakan. Sai kan haɗaɗɗen set ɗin da kuma akwai decorating da flowers aka zuba wasu irin arnayen kujeru. Wasu kuma haɗaɗɗun manyan-manyan lawyers ne da kuma baristoci sun ci suit suna rubuce-rubuce, ga laptops a gabansu da printers. Kallon Baba Oga Abdul yayi ya ce, "Ku jira ni a nan, let me talk to them, da zo idan da an kira sunanka ya fi sau uku." Stage ɗin yayi ya zuwa kuma wajen wani babban barista, ɗan tsoho ne, ɗan tsoho ne ma, dukawa ya nemi magana a kunne. Sannan ya dawo ya je wajen su Baba ɗin, wajen su Baba kujera ya nuna musu ya ce, "Ku zauna, za a kira ku."
Zama Baba ya riƙe, yana riƙe da hannun Fatima, ita ma ta zauna a kujerar kusa da shi ɗin. Sai shi ma Oga Abdul ya zauna kusa da Baba, ya ce, "Yanzu nan police suka tafi da wani mutumin. Thank God ka yi tunani mai kyau da Muhammad Alhassan Muhammad." Shiru Oga Abdul ya yi jin an kira Baba. Faduwa gaban Baba ɗin ya haka ita ma Fatima ɗin, dan yanzu sai ta ji kuma tana jin tsoro sosai. Dan ga dukkan alamu wannan babban organization ne Baba ya ci kuɗinsu, kuma duk a zatonta za ta ci ta zaci ma it's just a small something. Hannun Fatima ya riƙe suka yi set ɗin cike da kuma girmamawa, ya gaida lauyoyin da duk suka zubo mai ido suna kallon yadda ɗan shi ya kama da shi. Ya ce, "Yallaɓai, ban gama haɗa kuɗin ba ne, amma ga." Kafin ya ma gama magana, barista ya kalli Fatima yana gyara glasses ɗin idanun shi, ya ce, "Young man, akwai Turanci?" Gyaɗa mai kai Fatima ɗin ta a hankali, ya ce, "What is your name?" Gyara muryar ta ta yi ba yabo ba fallasa. Duk da muryar bai yi kama da na namiji ba, haka ma kuma bai yi kama da na mace ba. Ta ce, "A Khalid Muhammad." Ajiyan zuciya Oga Abdul ya sauke. Barista ce, "How old are you?" A natse ta ce, "I'm 19 years old." Documenting suka yi, sannan kuma ya ce, "What level are you in school?" A hankali ta ce, "I just write WAEC this year." Gyaɗa mai kai ya ce, What are you good at, Khalid? What can you do? What are your skills?" Shiru ta yi, sai kuma ta kalli Baba, ta ga kanshi na ƙasa, sannan ta kalli barista ta ce, "Only housework." Da sauri barista ta ce, "Don't you go to work?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Only school and Islamiyya I go." Gyaɗa kai yayi cike da kuma gamsuwa don ya ga yaron na da ƙoƙarin Turanci. Shi dai ba laifi normal Turancin yaron dan arewa da ya je school. Juyawa ya karɓi wani bracelet da ta ga an ciro daga wani akwati, an rubuta 65 a jiki, ya ce, "Give me your hand." Ba shi hannun nata ta ya naɗa mata bracelet ɗin, sannan kuma ya kalli Baba ya ce, "Because your son is educated and can communicate in English, salary ɗin shi every month will be 120,000 naira. Ya kama zai mana aikin watanni 25, shekaru 2 da wata 1 kenan." Ya kalli Fatima, gabanta sai wani irin mummunan faɗuwa yake. Ya nuna mata a ɓangaren yaran ya ce, "Go and sit there with your mates. Abdul, take her luggage to the car." Ghana must go Oga Abdul ɗin ya fita da shi, aka kuma nuna ma Abba wajen zaman manya, ya wuce ya je zauna, ya kasa ɗago kansa. Wuraren ƙarfe 12 ne suka gama, sannan kuma aka shigo da abincin yaran, aka rarraba ma haɗaɗɗen fried rice da chicken da kuma salad da ruwa da juice. Barista ya ce, "Eat, boys." Yara sai daɗi suke ji ganin abincin da ba sa ci a gidajensu. Nan da nan suka cika hall ɗin da ɗan hayaniyarsu, sannan aka yi dismissing iyayensu. Security guard na fitar da su suka kuma fara fita. Da sauri ta ɗaga kai ta kalli Baba, kin kallon ta yi har ya fita tare da Oga Abdul ɗin. Ya ƙi juyowa ma ya kalle ta, sai dai yana tafiya a hankali kamar bai da jini a jikinsa. A hankali ta ji hawaye ya zubo mata kamar daga sama, ta ji an rungumo mata kafaɗa. "Da Allah kar kai kuka mana, sai ka ce wani mace, eh guy." Da sauri ta ɗaga kanta, wani saurayi ta gani da ba zai wuce 20 ba, yana sanye da riga da wando shi ma. Kamar kabar da hannun nashi ta cikin sabon muryarta ta ce, "Da Allah malam, kar ka ƙara taɓa ni." Ta ja kujeranta ta matsa, ta matsar, ta buɗe jakan bayanta, ta sa take away a ciki, ta ajiye jakan a ƙasa, ta kafa fuskarta akan ƙafafunta kawai ta shiga kuka mai taɓa zuciya. Sauran yaran ne suka hau dariya, thought not all, don wasu ma sun yi shiru sun kuma natsu da gani kuma suna kewan iyayensu. Shi kuma yaron wani hararan shi yayi ya fara cin abincin shi kawai. Ta kai kusan 20 minutes a haka, sannan kuma ta tashi ta goge fuskar ta tas da idanuwan ta tas. A hankali ta duka ta ɗau jakan buɗewa ta yi, ta ɗauki take away ɗinta ta buɗe, a hankali ta shiga tura ma kanta abincin, sannan kuma ta ajiye a cikin jakan. Duk suna zaune dai wajen su kaɗai, sai a haniyan yaran suke har wajajen ƙarfe 3. Sannan securities ɗin suka shigo suka ce masu, "Ku tashi ku yi layi, masu son amfani da bayi su yi, ga bayi na an buɗe muku, night journey za ku yi, so get ready, prepare, use 10 minutes to do everything." Bayika huɗu ne da ke dan ƙareren hall ɗin suka kuma buɗe masu su.
A hankali ta tashi ta goye jakarta ta yi hanyar bayan, wasu ma kuma na binta a baya. Shiga ɗaya daga cikin bayan ka ta yi, ɗayan daga cikin bayukan ta yi ta rufe har da key, sannan kuma ta tsaya ta kalli kanta. Really fa ba ta da wani bambanci da namiji. Da sauri ta ɗauke idanunta daga madubin don ba ta so ma tana kallon kanta. Fitsari ta kamar ta sani, ta soke wani pad a aljihun wandonta ta dudduba. Bata wani heavy flow don gobe ne ma za ta gama, amma kuma sai da ta ɗauka wannan da ta ji dai night journey ne za su yasa ta canja ta gyara kanta tare da kuma flushing old one ɗin. Ta yi flushing ɗin ɗayan, ta shiga kuma tsaf, sannan kuma ta fito goye da jakarta. Tana fitowa security ya nuna ta ya ce, "Kai, ka gama?" Yana mai kai ta yayi ka hakan kuma yasa security ya nuna mai ƙofa ya ce, "Je mota a je, ana jiran ku." Fita ya hankali ya sauka ƙasa tare da wasu yaran. Wani babban luxury box ne ta gani, kamar kuma irin na su Landstar ɗin nan, wannan haɗaɗɗen bala'in kamar ma sabo. Security da ke tsaye ne gaban mota ya ce, "Oya, oya, zo ka shiga." Ƙara sa ta a hankali ta taka ta hau motar. Wani kuma sanyi ne ta ji motar ya dan da wani ɗan ƙareren TV a kunne, ga sanyi ga kuma labule security a kunne. Security da ke tsaye ne a tsakiyar motar ne yana kuma nuna mata, yana nuna ma kowa inda zai zauna, ya nuna mata seat ya ce, "Je ka zauna a can wurin." Ƙarasa ta a hankali ta zauna kusa da window. Wani yaro ne aka tura ya zauna kusa da ita don seat biyu ne jere a kowane side. Ƙarfe 4 kuma sannan a kowane side. Kafin a gama jera sun tas ƙarfe 4, sannan kuma ta ga wannan babban lauya ɗin da ya sa mata bracelet ɗin yana magana da security. Dukkan su biyar ɗin ya ba su kuɗi wrappers ne 'yan dubu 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 guda biyu. Har ƙasa suka duka su ne mashi godiya, suna Allah ya iso da su lafiya gobe, da kuma alamu su flight za su bi. Sannan dukkan su biyar ɗin suka shigo motar. Ɗaya ya zauna mazaunin direba, ɗaya a ɗayan ɓangaren mataimakin direban, sai uku kuma suka zauna a first row na bayan direba ɗin da ba su saka any of the children a kai ba. Sannan suka tada motar suka ɗaga ma barista hannu har suka fita daga otal ɗin, suka kuma ɗauki hanyar barin Kano. Motar ya tsit sai securities ɗin da ke hira abinsu. A hankali ta lumshe idanunta, a zuciyarta ta ce, "Ina zaki, Fatima Zara? Wani ƙasa ko wani ƙasa ko wani gari za a kai ki? Na zaci a nan Kano zan yi aikatau, amma wannan amanan da muke barin garin Kano, ina za mu? Yau ni ce nake rayuwa a matsayin namiji, ina amsa sunan Khalid. Yau ni ne nake wani wuri da babu halitta ɗaya da na sani. Ni ne bana tare da mahaifina ko ƙannena. Ni ne nake barin garin da nake zuwa wani guri daban ma ba a san ni ba. Ya Allah, kaga zuciyata, alkhairi nake nufi ma mahaifina. Ya Allah, na fawwala maka al'amarina da rayuwata gabaki ɗaya. Ya Allah, ka kare ni, ka tsare ni kuma. I'm so scared. Har ƙasan zuciya na kawai ina jin da ban yi wannan abun ba, amma kuma har ƙasan zuciya na ina jin zan iya mutuwa a kan a kulle min babana." Hawaye ta share, ta kalli gefe, ta ɗan kuma buɗe labulen window ɗinta kaɗan tana kallon hanya. Ita dai tun da take da wayanta bata taɓa tafiya ta bar Kano ba, amma kuma wannan tafiyar da ake motar su na famfama uban gudu, ta san Kano za su bari. Idanuwan ta biyu har suka fita daga Kano ɗin, suka kai Zaria, suka isa Kaduna. Har suka kuma ɗauki hanyar Abuja. A lokacin dare kuma ya soma yi. Ganin ta fara jin yunwa ya sanya ta buɗe jakarta ta ɗauki abincinta ta ci ta ƙoshi, sannan ta sha ruwa, sannan ta ajiye ta gyara zamanta, ta ɗan saci kallon yaran da ke gefen nata. Ta ga shi ya ma yi bacci. Hakan ya sa ta zuba ma TV da ke aiki a motar ido, tana kuma kallon fim ɗin da ake yi na faɗa. A haka wuraren 10 na dare bacci ya awon gaba da ita. Wajajen ƙarfe 8 na safe ta farka, a hankali take buɗe idanunta, sai ta ga kamar all that happened jiya mafarki ne ma. Baba ya biyan bashi da ita za ta je aikatau. Tar ta buɗe idanun nata tana ƙara kallon inda take, ganin tana cikin mota har a lokacin yasa ta ga ba wai mafarki ba ne. Ganin har a lokacin suna cikin mota ana gudu ya sanya ta fara mamaki ina za su. Kafafunta ta ji suna mata wani irin tsami sosai cikin canvas ɗin da suke. Ganin yadda take ta motsi da kafar tana kuma yatsuna fuska yasa yaron kusa da ita ya ce, "Ka cire takalmin mana, ka cire takalmin kafafun naka mana su sha iska, in ba haka ba za su fara maka ciwo." Kallon yaron ta yana nan shi ma dai kamar ita, bai da jiki sosai, shi ma kuma ɗan fari ne.
Ɗauke kai ta shiga cire canvas ɗin, yaron kuma na kallon ta. Fararen ƙafafunta ta ciro da suka ɗan kumbura. Yaron ya ce, "Jibi ƙafarka mai kyau kamar kafar mace." Faɗuwa gaban ta da sauri ta maida kafar cikin takalmin. Dariya yaron ya ce, "Kunya kake ji a kira ƙafarka irin ta mace ko? To kafar ne fa ba kaushi, gashi kuma bata da wani girma. Daga gani baka aiki a gida daman, ga ka kuma shagwaɓaɓɓe, sai kiran baba kake yi cikin dare da kana bacci ko?" Da sauri ta kalle, dariya ya ce, "Sunana Anas Abdulmalik, kaifa?" A hankali ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Khalid." Murmushi Anas ɗin ya ce, "Aiman, kai amman kai Fulani ne ko? Don wallahi kana da kyau, inda kuma kai mace ne da an ga rububi girin maza." Turƙa shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.